نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. Uwa mahalarta wannan majalisi mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ba shakka ba aure kenan, sai Mal Ashiru ya yi mana cikakken bayani, Allah ya saka masa da alheri. To yanzu abin da ake nema, aure ya albarka, ko albarka aure. To kaga da haka ma ake yi, ai da yanzu ina ganin kamar an dawo hanyar da aure zai daina mutuwa. Yanzu wannan auren, wannan laccar da Malam Ashiru yayi, ta ina za ta bari auren nan yayi motsi? Duk wannan sunayen na Annabi da aka faɗa, ai yi wa auren ƙawanya ma, shedan ba zai shigo ba, kuma za a samu. To amma an tafi an je event center, an yi barna, an yi wulaƙanci, an keta hurumatun lahi, kuma ka ce ka zo a yi aure kuma hawan jini ba zai kama ka ba? A ba ka isa ba wallahi, sai an yi tashin hankali, dole ne ka kwaɗa mata mari. Saboda me? Saboda dama abin da aka shirya ba hanya ce mai kakkiya ba. Ai akwai abin mamaki, sanyi kana tafa ƙofar gidansu, wahalhalun rayuwa duk ka shanye sanda tana waje, sai daidai gabar da za ku haɗu sai kuka kyakketa hurumatun layi. Ta ya za a samu ulfa? Wa min ayatihi na khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. A ce sanda Allah a ce litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma a wayi gari ta shaƙe ma wuya, kai ma ka shaƙe mata wuya, ka ce ki tafi gidan babanki, shikenan. A kaga bai yi ba. Kuma babban tashin hankalin abin da yake ta faruwa kenan. To malam dai gashi ya bayani, maganin kar a ji kada a fara. Maganin in kana son auren ka yi albarka kar a yi wannan tashin hankalin, to wai irin wannan hanyar za ka bi. Ba ruwanka da wannan abubuwan da ake na wulakanci da keta alfarma Allah. Wallahi za ka samu kyakkyawar alƙibla, samu kyakkyawar alƙibla. Duk wani abu kai ya baka tsoro, kai ya baka tsoro. Haka wani zai aure, shikenan ya gaya mun, na ce to gaskiya tsarin da ka ɗauko tsari ne mai kyau. To sai wani ɗan uwa ya ce da ni, auren fa da wani zai, na buga lissafi na ga auren nan mugun talaucewa zai in yayi shi, saboda an duba sharika ba ta yi daidai ba. Ka san akwai wasu lambobi wai idan su ne suka fito a auren nan, to shi kenan akwai lambar da in kai auren ka dinga rashin lafiya ke. Akwai lambar da idan ita ta fito, to rigunan kama yagewa za su, ba za ka sami ikon ɗinka ko fulin ma ba ka ɗinka ba, saboda wai ka aure ta, wannan lambar ta na. Sai ya ce da ni irin wannan auren ne fa. Na ce a haba mala, muna cikin wanda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kuma shikenan sai ya nuna hanya, kuma a ce ga wata lamba ce za ta zama mana wannan tashin hankali. Ya ce ka je ka yi aurenka. Aka fito da lamba, aka ce lamba talauci ce wallahi. To shikenan, ka ga maganar nan da malam ya faɗa yanzu, ka dafa kanta ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai.
An gaya masa wancan shugaba ga abin da ya faɗa, kuma mu ka san masoya manzan Allah ne. To ya ce za ka samu alheri, sharrin zai tafi. Shikenan aka yi aure. To yanzu ba sai a saurara a ga result kuma ba, a ga riguna sun fara yagewa, a ga bashi ya yi yawa. Wallahi da muka koma, na ce iya fa abin da za ka yi kenan, kar ka tafi yawo. Wala ta'adu fi shay'in dariqata rasmi, inda ya ja ma layi kakka tsallaka. To ɗaya nan da muka je sai ya ce da ni, daga ran da aka yi auren nan, da kanti ne da shi ƙarami, ya ce yanzu ba kanti ba ne, yanzu kamfani ne da shi. Kuma ita dai wacce aka fito da lamba talaucin dai ita ce dai a gida. Kaji kuma. To yana daga abubuwan da a yau galibi ake tasahuli a kansu. Amma dai ala ayyi halin, shugaba shine madubin dubawa. Shugaba shine madubin dubawa. Kowa itara idawo da tunaninsa jama'a. Kar mu tafi yawo. Allah ya gama mana bayani. Yanzu dai kowa yana jin irin kalamai wanda Sayyidi Malam Ashiru ya faɗa kan shugaba. Shugaba Muhammadu. Malam, an bacci kake yi ka tashi. In zuciyarka ta gafala, ka yi kwana da ita ta dawo. Wannan filin babu riba a cikinsa in baka san wannan bawan ba. Wannan filin banda firgici da ban tsoro ba komai a cikinsa. Fili ne wanda ba tabbas a tare da shi. To ka yi ƙoƙari ka san wannan bawa, ka san wannan shugaba, shugaba Muhammad. Malam, ka ji sunansa ko? Eh? Ka ji wannan suna? Wa ka taɓa jin mai suna min awwalid duniya ila akhiriha kamar wannan mai wannan suna? Sunansa Muhammad. Muhammad. To ai ni ban san fassararsa ba. Fassararsa shine abin yabo. Kuma abin yabon ba sau ɗaya ba. Duk gaɓar da aka zo, in dai ɗan adam zai zo wannan gaɓar, shi idan ya zo, to shi abin yabo ne a nan. Kuma ba abin yabo a gurin kowa ba, tun daga fadar Allah ba. Fadar Allah. Ka san Allah shine masanin komai. Ko? Allah shine yake nuna wa bawa mashhadin girma yana gurinsa. Ɗazun nan nake faɗa a Kaduna. Na ce da Allah yanzu kama a je wani babban taro, sai kai ma an gayyace ka, sai ka je, da ka je sai ga shugaban ƙasa ya zo taron. Da shugaban ƙasa ya zo, kurin da ya fito daga mota sai aka ga ya zo gabanka ya durƙusa ya gaishe ka. Ba a tsaye ba fa, ya durƙusa ya yi ma jinjina, sai ya koma ya zauna. Yanzu baka zama tashin hankali ba kai kanka? Eh? Akwai gidan jaridar da ba zai buga hotonka ba a yau? Eh? Akwai lungu da saƙon da ba za a yi magana ka ba? Waɗanda suka san waye shugaban ƙasar, in suka ganka su ma ba sun so durƙusa ba? Ko sun san dalilin da i durƙusa ma ko ba su sani ba? Eh? A zuwan fa kai fa ba komai ba ne ba fa. To yanzu ba magana shugaban ƙasa ake ba. Khaliqu kulli shay'in ake yi magana. Yau shine ike jinjina wa shugaban.
Duk gabar da ya zo sai ya yabe shi, sai ya ba shi lambobin girma. Duk inda aka zo sai ya ce ku mutane ku taro kanku, ku zo ku ga Sidi, ku ga shugaba ma. Yanzu nan ma ya karanta mana aya, inna arsalna nuhan ila qaumihi. Ko duk wannan zantuka a ma'auni Allah yake sawa don ka san waye shugaban Muhammad. Inna arsalna nuhan ila qaumihi, na aiki Nuhu gun mutanensa, amma me nace masa? An anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Malam, ka ji saƙon da aka bashi? Ka je ka gaya wa mutanenka, kai musu gargaɗi su shiga hankalinsu kafin azaba mai raɗaɗi ta zo musu. Malam, an fara musu da salama? Eh? To a daidai nan gurin fa, a irin wannan matsayin, idan ka kalli shugaba sai ka yi kuka. Shi da aka zo ba maganar imana gargaɗi kafin azaba ta zo mana ba, shi ba haka aka ce. Ci aka yi walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Shi sai sanda ma aka yi abin da za a tattaka mu, a ragargaza mu, Allah ya ce wallahi da suna tahowa gurinka, fastaghfirullah, na ji suna cewa Allah ka yafe mana. Shi fa annabi Nuhu ce aka yi kai musu gargaɗi kafin jikin su ya gaya musu. Shi kuma sai aka ce sai sanda suka yi abin da jikin nasu zai gaya mana, Allah ya ce zuwa gurinsa, fastaghfirullah, kuka ce Allah ya gafarta mu, ya ce wasu gafara lahumar rasul. Amma zan dakata in ga shugaban zai magana ko ba zai ba. Idan ya ce in gafarta muku, Allah ya ce lawajadullaha tawwabar rahim. Mu kaji namu shugaban malam, mu da an bi shi yasa da yan wuta an je za a wurga su a jahannama. Alam ya tukum nazir, wai shugaba bai zo ba, kuka yi sanadiyar wai ku za ku zo ku shiga jahannama. Yanzu ku manzo Allah bai zo ba, mai gargaɗi bai zo muku ba. Yace bala qad ja'ana nazir kazzabna. To saboda haka yan uwa, gaskiya fi sabilillah, ina so in ba mu shawara a taƙaice, ina so in ba mu shawara. Duk wata nukuda a duniya, da ita zan rufe wannan magana. Duk wata nukuda a duniya, duk wata gaba ta rayuwa, sawa'un da ka fito duniya kai mai kuɗi ne, da ka fito duniya ba ka da ko sisi, talaka ne kai, da ka zo duniya kai babban ma'aikacin gwamnati ne, a'a kai ɗan kasuwa ne kai, duk waɗannan fagage ne waɗanda ɗan adam yake wasila da su cikin rayuwarsa. To amma ka sani, wallahi duk abin da za ka yi, wannan shimfiɗa ce, akwai abin da za a ɗora a kai, akwai jauharin gwal ɗin, akwai ainul murad, wanda duk shimfiɗar da ka yi an baka rabauta da shi ba, ranar barin duniya mutum zai gane wasan kwaikwayo. Ɗazun nan na faɗawa 'yan uwa, za mu fara taro, sai na ga wata a faifan bidiyo an turo magana Obasanjo yana yi wa mutane wa'azi. Shekaru sun yi nisa, ina faɗan wasu kalamai waɗanda za su sa zuciyarka za ta yi sanyi. Ya yi magana ya ce ya a rayuwa ya zaci kuɗi su ne muntahar muƙam.
Ya zaci kuɗi su ne a sahun farko. Ya ce amma yanzu ya gane san ba su ne a sahun farko ba, ya gane ba su ne ainihin murad. Ɗazun nan nake karantawa, nake ji kai ana karanta wasiƙar da i rubuta wa 'yan wannan ƙasar ta, yana cewa ya fahimci da ana cewa wai ka tafi a sannu-sannu, rayuwa tana da faɗi. Ya ce yanzu na gane rayuwa ba ta da faɗi, na gane rayuwa gajeriya ce. Ya ce ina da mafarkai a rayuwata na in yi kaza, in yi rubuce-rubuce, in yi kaza. Ya ce yau na zo gabar da wannan rubutun sai dai na mutu da shi, amma hanyar in rubuta ɗin ba zan iya ba. Yau fa wanda duk ya samu dama, wanda kowa a Najeriya nan burinsa zai faɗi banza kuma bayan ya riski mukamin da ya amfani da shi a duniya, amma yana cewa duk wani abu ya hanga ya ga ba shi ne gurin zuwa ba. Za ka kar mu yaudari kanmu. Akwai jauharin rayuwa, akwai gwal ɗin rayuwa wanda ranar da za a shaƙe ma numfashin nan a cire shi, a canja halin rayuwa, ka koma rayuwar barzahu. To akwai abin da ake so ka kama, akwai abin kamawa wanda za a kama ɗin faɗaya ne tak, shine kamilu zaki, shine aka ce wa in tuɗi uhu, shi za ka kama. Idan ka kama shi ba za ka ce rayuwa gajeriya ba ce, wallahi komai sai ya yi daidai. Allah ne faɗa, wa in tuɗi uhu tahtadu. Shugaba Muhammadu, billahi lazi bayi ban san shi ba, wallahi ba a san gwanintar Allah a cikin wannan zatin. Kaga shugaban nan na Madinan nan? Kaga shugaban nan? Kullum sai na buga wa mutane misali, ban sani ba ko za a fahimci misalin nan ko ba za a fahimta ba, amma dai ina yawan faɗa. Ko me Allah ya faɗa, in dai kalamun lahi ne, to ya fi ƙarfin bawa ya ritsa abun ko da kalma ɗaya Allah ya faɗa abun. Yanzu idan Allah ya ce wa tuhibbuna mala hubban jamman, ba kuna son dukiya so mai yawa ba, so mai tsanani? Da Allah za ka iya sharhin yadda bayi suke son kuɗi? Waye ya isa yi wannan bayanin? Ƙarfin yadda zuciyar bayi ta rungumi kuɗi, yadda zuciyar bawa ta yi fana'i da kuɗi, za ka iya sharhi? Amma saboda wanda ishi ɗan adam ɗin ne ya faɗi wannan shaida, wa tuhibbuna al-mala hubban jam. Ubangiji ya ce ya alamu na zahiran min al-hayati dunya. Yan duniyan nan su abin nan waɗanda fasaha da aka samu da menene sun san zahirin rayuwar duniya, su kafurai. To yanzu zahiran min al-hayatid duniya ɗin nan ka iya sharhinta? Eh, yanzu a kayan jin daɗi a duniya me ba yi ba? Ai rai ne ba a yi ba kurum, rai ne kurum ba a yi shi ba. Amma duk abin da ɗan adam zai ji daɗi ya more rayuwarsa, saboda Allah ya ce ya alamu na zahiran min alhayatid duniya, an yi shi ko da kalmomi layi ɗaiɗai haka ko. Na kuma ce na buga misali, Ubangiji ya ba mu ma'auni, ina cewa wa ila sama'i kaifa rufi'at afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Ba za ku tsaya ku duba raƙumi yadda na yi shi ba? To kan ka ba da ansan nan, Allah Lokacin mutuwa ka yayi. Don ilimin da yake jikin raƙumi, tun da wanda ishi ya ce da Allah duba shi ka gani, wallah ba za ka iya bincike shi ba. Sai ce wa ila sama'i, ba za ku kalli sama ba yadda na ɗaga rufin? Wa ila sama'i kaifa rufi'at, ba za ku kalli yadda na ɗaga rufin sama ba? To yanzu wannan rafa'u ɗin nan kaɗai, wallahi duk duniyan an haɗu ba iya gane fassarar rafa'u ɗin ita rafa'an. Sai ina ta tunanin wannan, sai ran nan wani bawan Allah, yadda ka san saboda ni i wannan faifan bidiyon, Allah ya saka masa da alheri, sai ce sama. Wallahi kawai wannan tunanin nake, ina so in samu wani bayani wanda zan ƙara gamsuwa da faɗin Allah wa ila sama'i kaifa rufi'at. Bawan Allah nan kawai sai iyo faifan bidiyo ya turo. Ina daga cikin masana ilimin sararin sama. Ya ce sama tana da nisa, rana a sama take. Ya ce idan za ka je inda rana take, daga nan ƙasa zuwa inda rana take, mil, ba fa kilomita ba. Da mil da kilomita wanne ya fi nisa? Ba mil ne ya fi, mile ne ake cewa ko? Ya fi nisa ko? To mil miliyan 98 ne daga dandagaryar ƙasar nan zuwa taɓa rana. Mil miliyan 98. To ana so ka je inda rana take, ta ya za a je? Sai masana kimiyya suka ce an za ka inda rana take, to sai dai kai amfani da tafiyar haske. Ko? Tafiyar haske shine duk wani abu da ka sani mai gudu ya fi shi gudu. Mota yanzu ai za ta je Legas a awa 24 ko? To shi haske zai je Legas idawo a sakan ɗaya sau 300,000. A sakan ɗaya. Duk sakan ɗaya haske in zai yi gudu yana cin kilomita 300,000. Kamar yanzu da sakan ya buga ka je Legas sau 300,000 ka dawo. Yanzu wani maji zai kansa ya soma ciwo, ya soma auna yaushe na fita hanyar ƙofa gidan sarkin nan, na yi kwana na hau kan titin nan na Nasarawa na miƙe. Kaga da ka fara wannan, to san ma ba da kai ake magana ba ko? To idan za ka gun rana mil miliyan 98 ɗin nan, to za ka je gun rana a minti 3. A minti 3 tafiyar haske za ta sada ka da rana. An fahimci wannan ko? To shikenan, sai suka ce to daga nan sai ka ƙara gaba. Suka ce akwai wani guri shi ko ba za ka je ba sai an yi minti 15 saboda nisan gurin. Suka ce akwai gaba da nan ba za ka je ba sai an yi awa 10 a tafiyar haske. Akwai inda baka zuwa sai bayan awa 24. Ai malam yana wannan lissafin yana yi, sai ya faɗi wani guri, ya ce akwai wani gurin kuma da a tafiyar hasken an kaga ka je gurin sai bayan shekara biliyan 46. Ai an fahimta ko? Sai bayan shekara biliyan 46 sannan ne za ka iya zuwa wani guri a sararin saman nan. Nan ma fa baka je sama ta ɗaya ba har yanzu. Yanzu tafsirin Allah bai fito ba da yake cewa wa ila sama'i kaifa rufi'at, eh, da kalma ɗaya. To da Allah dawo da kankalinka. Sai ya ce to ku zo ku ji kuma yadda zan siffanta shugaba Muhammadu. Shi ba ce aka yi ku je ku duba yadda na yi shi ba, ba mu isa ba. Ai wannan rasulun minallahi, Shi daga Allah yake. Ba wai bayi wai su kama shi su ta dubawa ba ne. A'a, wannan na Allah ne. Shi shugaba sai Allah ya ce, allazina yattabi'una rasula annabiya al'ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkari. Isa wai nake mamakin wai me yasa malamai suke cewa wai akwai wata mas'ala in an zo maganan ma'asumanci. Mu kaga kan tsaye muna cewa shugaba ma'asumi ne, ko ya taɓa yin kuskure? Ba zai yiwu ba. Billahi lazi manzan Allah ma'asumi ne tun da yake bai taɓa kuskure ba, bai taɓa rafkanuwa ba, bai taɓa kuskure ba, bai taɓa laifi ba. Saboda shi aka ce ya amurhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar. Wai ba a gane zancen Allah ne? Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. Duk fa shugaba ne wannan. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Wai hudun nan waye ne? Eh? Wa nasaruhu. To wai ya aka yi wa ila sama'i kaifa rufi'at, waccan rafo ɗin nan da ta haukata tunanin bayi. To yanzu shi wannan da aka cika feji guda ana masa, ana buga mata tambari, shi kuma ya yake? Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim fallazina amanu bihi wa azzaru. Kaji Allah ne faɗa, fallazina amanu bihi, wanda suka yi imani da shi. Shi ka san akwai izza a tare da shi ko? Walillahi al-izzatu li rasulihi. Dole shi shugaba malam, in ma kana son magana da lamarinsa, ba aji ɗaya za ka shiga ba. In ka shiga aji ɗaya sai ka yi kuskure dole. Sai ka haɗa baharu ilmin shari'ati wa baharu ilmin haƙiƙati. Abin da nake nufi da wannan, ka karanta tarihinsa, za ka ga kamalar da baka taɓa gani ba. To in ka karance tarihinsa, manyan littattafai da aka yi a kansa, to har yanzu baka gama ba. Malam, sai ka zo ka yi zikiri da yawa. Sai la ilaha illallah ta ratsa ƙirjinka, sai salati ya ratsa ƙirjinka, ka tsumu a cikin kogin haske. Shine in an ce zo ka kalle shi, sai ka ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata. Allah ƙara masa tsira da abinci, Allah ƙara mana sonsa. Amma babbar shawara a gare mu shine duk abin da ya shafi annabi mu girmama shi. Kai ko malami ka gani mai ɗauke da iliman shari'ar manzon Allah, ka girmama shi, kar ka wulaƙanta shi, ka so shi saboda Allah. Aka ce wannan sharifi ne, ka girmama shi, ka so shi. Jikan manzon Allah ba abun wasa ba ne. Ko da waɗansu in an ga jikokin annabi, musamman wanda ba komai a hannunsu, sai ka ji ana yi musu wasa, ana wai jadda. Baka san danganansa da manzo Allah ba. Ahlan wasahlan, kakkai ma wasa. Jikan manzo Allah ne. Wanda ya shafi wannan jinin ka girmama shi. Su waɗanda suka san shi ba wasa suke yi ba. Abdurrahmanu Sulami kullum za a ɗauko kwari da bakarsa, sai ya ce a je a ɗauko buta, kan a kawo kwari da bakar sai ya alwala. In yi alwala sai a kawo makwari da bakar sai ya ɗauka. Ɗalibansa suka ce, Allah gafarta malam, duk sanda za a ɗauko kwari da bakar nan sai ka yi alwala. Wai me tarihinta ne? Ya ce bata da wani tarihi, a kasuwa ka siyo ta. To me yasa sai kai alwala kake ɗauka? Ya ce tarihi nake karantawa, na ji an ce shugabanmu ya taɓa ɗaukan kwari da baka.
Da haka ni ban isa in ɗau kwari da baka ba kowace iri, wallahi sai ne alula, saboda girmama waccan kwari da bakar tasa. Yanzu wannan in ya ga Sayyidina Husaini ya zai yi? In ya ga Sayyidina Hassan ya zai yi? To da yake filin da muke rayuwa, ka san fili ne mai shu'umanci. Eh, fili ne mai shu'umanci. A irin waɗannan kwanakin ɗan adam ya iya sa makami ya kashe Sayyidina Husaini, jikan manzo Allah, wanda shugabanmu ike faɗa a haƙƙinsu, wayannan babu kamar su. Saboda haka kar wannan duniyar ta rudar da mu, mu tsaya mu bi shugaba da kyau, girmama shi, kar ka raɓu wasa a janibinsa. Abin da yasa nake faɗa haka, ka yi ƙoƙari kai ta ambaton Ubangiji, kai ta yi masa salati daiman, kar ya bar zuciyarka. Za ka bi shi daidai ta kan titin da Allah yake so, girmama shi. Da yawa suna jin sunan Annabi ne kawai, amma ba su san me ake nufi da shi ba. Wannan zauƙin na muhabbarsa bai matso ma inda suke ba. Su suna ganin wani mutum ne kawai da ka buɗe littafi ka karanta iya abin da ka karanta, ka fahimce shi iya nan gurin, shikenan. Abin ya fi ƙarfin haka. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana ƙaunarsa, ya ƙara mana imani da shi. Wannan aure Allah ya sa albarka a ciki. To yan uwa, ku yi haƙuri, lokaci ya ja da yawa, amma ambatan Annabi ake yi, ko kwana aka yi ba komai, saboda zikirin Rasulullahi, ambatan Annabi ƙarshen daraja ke, ƙarshen sirri kenan. Mutane ba su gane haka ba sai an je ran da Allah ya ce wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Zai hau kan almuqamul mahmud. Malam, sai bayi sun yi kuka, zaka ga yadda mukami yake. Allah ƙara mana ƙaunarsa, ƙara mana imani da shi, ya sa muna daga cikin tawagarsa waɗanda za mu ran da zai zo ya shiga gidan aljannan nan muna cikin fuqara'ul mumini na din. Allah yadda mana da haka. To muna roƙon Allah kuma a ƙarshe sai a sanar da gayyata kuma yadda muka haɗu a nan, ana sanar kuma da gayyata wannan aure ran Juma'a ko? Ran Juma'a ƙarfe 2 ko 1:30, a ina? Shagari Quarters. Yawwa, to kuma Allah ya sanya albarka, Allah ya zaunar da kai lafiya, Allah ya baka arziki mai yawa, Allah ya ɗauke maka damuwa. Wanda suke niyyar aure, Allah ya ba su iko su yi auren nan, Allah kuma ya ɗauke musu wahalhalu, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ita yarinyar ita ma ta bi ka, ita amaryar taka. Na faɗi, na jawo maza kunne da yawa nan, su kuma matan na manta ban faɗe su ba. To ku duba Allah dai, ku mata, ki duba Allah, don giggiwa mace tana da yawa, amma dai a gaya mata ta duba Allah, ta san girman shugaba, ta bi mijinta. Ku bi mijinku, ku mata, ku bi su. Manzo Allah bai yadda mace ta saba mijinta ba. To zan takaita a nan. Allah Ubangiji ka ƙara mana imani, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka ba mu ƙaunar manzon Allah fi zahir wal baɗin. Allah ka karɓi imanin, albarka shugaba, kuma ka ƙarfafa mana imanin, ka ƙara mana son Annabi. Saidi Malam Ashiru, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ƙara masa buɗi, Allah ya raya gidansa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ina so kuma yanzu mu karanta Fatiha, mu bayar da ita hadiya zuwa ga shugaba da Allah ya ce wala qad atainaka sab'an minal masani. Kaga sab'ul masani ɗin nan Fatiha kenan. To in an yi taro sai a ce a karanta ta, kowa ya karanta ɗaya, a miƙa ta hadiya zuwa ga sahibu shari'ati sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.